Godiya da wannan babban ni'ima. Kuma alhamdulillahi, a lokacin tafiyar su malam yayi za su wuce gaba insha Allah. To sai muka nemi alfarma duk da haka nan dai a su malam su dan ga fuskokin yan uwa, mu kalli fuskokin su masu albarka ya zama a fuskokin su masu albarka ya zama a wanda yake da buƙatar addu'a. To lokacin da ke kallon fuskar su malam sai yayi addu'a ya tawassuli da haka din insha Allah. Kuma insha Allah muna da kyakkyawan yaƙini za a samu ijaba insha Allah. Kuma muka nemi su malam ya zama sun ɗan yi mana kalmar su ɗaya ko biyu wacce za ta ƙara ƙarfafar mu akan abin da muke kai. Kuma fatan da muke shine Allah ya ƙara wa su malam lafiya da kusanci, Allah ta'ala ya ƙara kariya, Allah ta'ala ya bar mu da su malam duniya da lahira. Yanzu insha Allah sai a samu nutsuwa, za mu samu kalmomi daga bakin su malam masu albarka. Karmakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على
محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya kan hanyar mu ta wuce muna hankoron Gombe ne. Har mun taso mun yi nisa kaman mun ci kilo ya kai 50, zai kai kilo 50. Sai wani abu ya bijiro gida kuma dole sai muka koma. So shi yasa muka ɗan makara. Amma da ke mun riga mun yi niyya, sai muka ce mu kama hanya. Mun bar gida wajen ƙarfe 1 ne na rana. Saboda haka lokacin da 7 ta yi nan na yamma ba za mu iya wucewa ba gaskiya. Ko da ma hanya lafiya lau, to jikin shi ba zai iya ba. To shi ne sai muka ce to mu yada zango. To amma mu da irin karamcin da muka gani da ɗawainiyar da muka gani yanzu in mun za mu wuce sai mu wuce salin alin. Sai mu zo mu wuce kawai, sai mu wuce salin alin saboda na ga ɗawainiya ta yawa. Dan da muka bugo shi ɗan uwa ma Salisu muke cewa da Allah in zai yiwu a samu mana, ya sunan wurin kwanan nan, guest inn. A samu mana guest inn haka inda za mu samu ɗan ɗakuna guda uku sai mu ɗan yada haƙarƙarin mu zuwa safe sai mu wuce. To ko da muka zo sai ya kawo mu wannan fada ɗin, ga ta nan katafariya. Barakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To ala ayyi halin abin da ya haɗa mu shine son Allah. Kuma masoya Allah kullum abin su ƙwaya guda ne, babu abu guda biyu. Su malamai suka ce in ka ga masu son Allah wannan yayi nan, wannan yayi nan, wani duniya yake nema, ba Allah yake nufi ba. Saboda duk annabawa da za su haɗu wuri ɗaya sun san wa za su bi. Sun san Muhammadu Rasulullahi ne shugabansu. Duk manzanni, duk auliya in sun haɗu sun san na gaba da su. Haka tafiyan Allah take. Saboda haka duk lokacin da hatta ma da'awa, kiraye-kiraye da ake ta yi, wannan yana kira zuwa ga Allah, wancan ma yana kira zuwa ga Allah, wancan ma yana zuwa kira ga Allah. Sai a cikin riwaya aka ce idza ikhtalafat ad-da'watani fa ihdahuma ila an-nar. Idan kira guda biyu suka bambanta, wannan zuwa ga Allah, wannan ma zuwa ga Allah, amma sun sha bamban, to ɗaya wuta ta nufa. Imam Sadiq alaihi salam. Ɗaya kiran wuta ya nufa. Ko ba ba? To muna fata Allah ya tabbatar da mu akan kiran da ke kaiwa zuwa aljanna. Ba mu ce mu ne 'yan aljannan ba, ba mu ce mu ne masu kiran da ya fi na kowa ba, amma muna fata Allah ya mana dace ya zama haka ɗin. Ko ba komai muna ganin alamomin wasu abubuwa masu ƙarfafa mana gwiwa akan shi kira ɗin, yadda muka taho da muka shekara 40 ana magana ɗaya ba a canza ba. Wannan alama ce babba. Shekara 40 ana magana guda, sama da 40 ana magana akan abu guda, kuma ba a canza ba. Wani bature Kirista ya shekara 18 yana rubuta littafi. Bayan ya gama rubuta littafinsa shine sai ya gabatar da littafin, aka yi taro cincirindon mutane suka taru a London. To sai ya gabatar ya ce dalilin da ya sa ya rubuta yana so ya tattaro manya-manyan mutane, mutanen Allah masu tasiri a cikin al'umma. To duk bayan ya gama tattara su sai ya gano cewa Muhammad, aka yi ambaci sunansa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shi ya fi kowa tasiri a duniya kuma shi ya fi kowa gaskiya. Saboda ba zai yiwu mutum ya rayu a cikin irin wannan yanayi na Sahara, ba jami'o'i, ba asibitoci, ba tattalin arziki, ba kaza ba kaza, bilhassali ma sai ƙabilanci da faɗace-faɗace.
Da sauran abubuwa marasa daɗin ji. A ce mutum ya rayu shekara 1400 da wani abu a irin wannan yanayin, amma kuma ya zama shi kaɗai ya fara, daga shi sai matarsa sai ƙanansa sai baransa, su suka fara su uku. Yanzu aka wayi gari mutum biliyan 1.5 suna wannan addini ɗin. Ya ce ba da za a yi ƙarya ta shekarar 1400 tana nan. Ba zai yiwu ba ƙarya ta shekarar 1400 tana nan. Sannan ya ce kuma salo da sigan da ya koyar da addinin bai canza ba. In ka je Pakistan, in mutum ya maka sallama, in ka je Morocco irin ta za a yi maka. In ka je China, irin sallamar da musulmi zai maka, in ka je Australia irin ta za a yi maka. In ka zo nan Afirka irin ta za a yi maka. Da sallaman da maidawan iri ɗaya ne. Zai ce kuma in za su yi sallah, to sallolin iri ɗaya ne, raka'o'in iri ɗaya ne, lokutan iri ɗaya ne. In aka ce zawwal, to kowa in zawwal ɗinsu ta sai ya sallah. Wayansu yanzu zawwal ɗinsu ta sun riga sun sallah, wasu kuma na can suna bacci ma yanzu ba su tashi ba, suna jiran zawwal ta yi sannan su yi sallah. Ba wanda zai yi gaban kansa. Yace kuma wata ɗaya suke azumi, sannan kuma wata ɗaya suke haɗuwa su je aikin haji. Yace ba zai taɓa yiwuwa wannan mutumin ya zama ƙarya ne ba. Yace gaskiya yake kuma ya fi kowa tasiri. Yace shi ba musulmi ba ne, amma kuma lokacin gaskiya a faɗe ta. To abin da muke faɗa kenan cewa tafiyan nan da aka fara sama da shekara 45 da mutum ƙwaya ɗaya, sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, mutum ƙwaya ɗaya ya fara wannan tafiya ɗin, kuma yau shekara 40 da kusan biyar tana nan. Abin da ake faɗa shi ake faɗa, hankoron da ake shi ake, niyyar da ake ita ake, ayyukan da ake da amal, yan uwantaka ba ta canza ba. Ga ta mun gani, ga yan uwantaka mun gani. Wala Allah da wuya iya kiran sunan mutum 10 ana, kuma da yawa kila mutum 10 sun san sunana ana. So to ka gani, saboda haka wannan ya nuna maka gaskiya ake yi, gaskiya ake tafiya a kanta. Illa dai akwai 'yan abubuwan da ba a rasa ba ciki da waje. Al misali, waje muna da waɗanda suke ganin cewa abun ba ta hannunsu ya bullo ba. Saboda haka tunda ba ta hannunsu ya bullo ba, gara a rasa ko a fasa kowa ya rasa. Saboda haka sai suka ɗaukan ma kansu soke-soke da ganin cewa ai ma ba zai yiwu, abin da ake ma ba zai yiwu ba. Wannan tatsuniya ne, wannan ƙarya ne, wannan da sauransu. Hassada iri-iri, maganganu iri-iri na ɓatinci. Ina jin ƙila garin ku kuna da irin wannan masu to dare da rana, amma abin bai rage ba sai ma ƙaruwa yake. Wanda yake ciki bai bari ba sai ma ƙara tabbata yake. Sannan abubuwan da aka koyar da mu na kusanci zuwa ga Allah ta'ala, kamar sallah, tsara sallah a cikin jam'i, ko kuma iya karatun Alƙur'ani, ko kuma infaki fi sabilillah, ko kuma wato ainihin kula da raunana, ko kuma wato ainihin bayyana bara'a ga ainihin su azzalumai, ba wanda ya canza. Wannan abin da shi ake ta yi. Sannan kuma hankoron shine tabbata addini. Tabbata addini shine ka rayu mai imani, ka koma wurin Allah da imaninka. Shi ko wancan da ake nufi na a taro ƙarƙashin lema guda da shari'a guda ƙarƙashin Alƙur'ani, wannan sai sadda Allah ya so yayi da wanda yake so. Amma kai wurin ka tabbata addini shine kai nasara. Kai nasara ka shine tabbata addininka. An lura? Shahid Malam Kasimu Sokoto, Allah ya ɗaukaka matsayinsa. Bana aka yi ruwa da yawa sai kabarinsa ya samu matsala. Sai yan uwa suka ciro shi daga ciki suka gyara wurin. Ko da suka je likkafaninsa na nan yanda yake. Ba fatan jikinsa ba, likkafanin ma yana nan yanda yake. Sai dai wurin to ni abin da ya ƙara burge ni banda wannan, sai shi ɗan uwan da suka yi aikin ya ce wallahi mun ga yaƙini. Abin da ka koya mana ka tafi kana yi, wallahi shi za mu har sai mun haɗu da Allah muna kan wannan abu. Ce to kaga wannan shi ya kai gana cewa lalle wannan shi ne gaskiyar magana kenan. To ba shi Malam Kasimu kaɗai ba, ɗaiɗaikun ƴan uwa wurare da yawa an ga irin waɗannan abubuwa. Malam Shehu Modomawa shi ne ya fara shahada, ba shi ne na farko ba, akwai Muhammadu Bello wanda aka yi a Bauchi, wanda 'yan sanda ne suka harbe shi a wancan lokaci. Amma dai wanda da gangan aka yi kisa da niyyan ai kisa shine Malam Shehu Modomawa. In mun je Modomawa da malam mun raka shi yayi ta'aziyya wata shekara, ina tsammanin kamar zai kai shekara 20 da wani abu ko da biyar ko fin haka nan muka je. To su iyalan suke ba da labari suka ce ai bayan ya yi shekaru kaman ko ko biyar ko bakwai. To sai itacen da aka giggita akan kabarin sai suka tsatsa abin nan gara ta cinye. Za su sake wani, kawai sai suka gan shi yana nan inda yake. Yadda suka sa shi yana nan.
اللهم صل على محمد.
To kaga me zai ɗauki ƙafanka? Na'am, kamar yadda na ce daga waje ga abin da ke faruwa. Daga waje akwai masu ƙyashi. Ita kuma hukuma tana ganin matsala. Yaushe ne muka yi bikin maulidi ne, jiya ne ko jiya ne ko? Dan albasa shekaran jiya ne. Shekaran jiya muka je yan albasa, mutane dandazo, yara matasa kaman na cikin garin Katsina, wani gefe ne na cikin gari haka, gefen gari ne. To sai nake cewa mu muke kallon muna biki, mu nan duk biki muke kallo muna ta murna. Su ko azzalumai barazana suke kallo. Cewa ga wani timing bomb, ga wani bomb nan an haɗa shi zai tashi wata rana. Yara ƙanana maza da mata duka suna da taujihi iri ɗaya. Suna da wato ana ƙoƙarin a kawwana wata al'umma, al'umma mai gyararren tunani, mai hadafi. Al'umma mai tana rayuwa gaskiya ba hadafi. Gaskiya mutanen mu ana rayuwa ba hadafi. Hadafi shine ina muka sa gaba, me muka zo yi. To lallai mu Allah taimake mu, Allah ya ɗora mu akan hadafi. Muna da hadafi. Hadafin mu shine zuwa aljanna. Ma daman ba mu ji mun taka ƙasa aljanna ba, ba za mu daina abin da muke yi ba. To sannan kuma wala Allah ɗan abin da zan ja hankali shine cewa siyasa sunan addini in da ana yi yanzu ta wuce. Ba tsakankaninmu ba, hatta tsakankanin al'ummar musulmi da muke rayuwa tare da su. Daɗa suna wata ɗariƙa ne ko wata mazhaba ne, duk mu dai sunan su musulmi a wajenmu. In akwai da za a yi mu jawo su mu tafi tare, mu jawo su mu tafi tare. Akwai abin da yake zuwa nan gaba wanda zai mamaye duniya, kamar yadda muke yake bushara ce kuma nubuwa ce, yadda abubuwa za su hargitse ta zama ƙasa akwai harjin wa maraj, kashe-kashe da rigingimu da matsaloli. To in baka tare da al'umma sai ya zama innama muke cewa ya akulu dhibu min al-ganimi al-qasiya, sai ka wayi gari akuyar da ta bar garke sassauƙa kura ta cinye. So kana buƙatar ƙarin yawan mutane ka jawo su kusa da kai, kai kyakkyawan mu'amala da su, saboda wata rana akwai aikin da za ku yi tare. Ko mutum ya ƙi ko ya so zuwa wannan aikin za a yi shi. Ko mutum ya so ko ya ƙi, to saboda haka maimakon a ɓata ko kuma a yi nesa sai ran nan a haɗu kawai, to gara a matsa kusa a haɗu da al'umma, a jawo al'umma kusa. Siyasan kuma cikin gida wannan irin namun nan da muke ta fama da shi, akwai kamar akwai siyasa a cikin gida ko? Ina ganin wannan yayi ne zai wuce kawai, shi wannan yayi ne. Shi wannan yayi ne zai zo ya wuce. Ai ba yau aka fara siyasa cikin gida ba. An yi tawaiya, an yi zuhudu, an yi darƙawiyya, an yi abubuwa da yawa. An yi shi'a sunna, duk an yi. Duk suna ina yanzu? Wasu sun zama tarihi, wani ma bai san an yi ba. To ka gani, to haka yanzu siyasa cikin gida ita wannan a manta da ita. Ai ƙoƙari a jawo kowa a tafi tare. Yadda su malam suka ce ɗin a haɗu a yi aiki tare, to a haɗu a yi aiki tare. Yawwa. Idan ya zamana ba za mu iya yin aiki tare ba, bai kamata ma mu je mu kira wani ya zo ba. Eh, wanda duk ba zai iya yin aiki tare ba, bai kamata ya kira wani ba, don ba gaskiya yake faɗa ba. An lura ai. Wannan kenan. Akwai yan matsaloli haka, akwai shekaran jiya can an samu matsala a wani gari nan kusa da mu. To shine sai shine irin wannan dai siyasar ta cikin gida ɗin da ita taso haka nan, sai ana neman a ƙwama, an ja daga. To sai na kira shi ɗan uwa da ke kula da wajen, ne masa magana ce to ga abin da ya kamata a yi. Shi ma wanda yake wakiltan wa'annan masu nasu irin nasu tunanin, shi ma sai na kira shi. Yanzu hakan nan ma ya yi min text da safen nan. Yanzu da safen nan. 12 dare ne mai text na tura mishi cewa to akwai abin da ke faruwa tsakanin 'ya'yanmu, kuma lalle kana da rawar da zaka taka wurin ganin bayan wannan al'amarin, kuma lalle a shiga a yi abin da ya kamata. To kuma sai ya karɓa. Ya bana jiya sai ya turo mana ya ce min da Allah in yi haƙuri, ya ɗan jikin shi ya ɗan samu zazzaɓi, amma yanzu ya ji sauƙi, kuma Allah da za su ga abin da za su iya yi, kuma kamata ya haɗa su a yi zama. In aka haɗa su aka yi zama sai abun ya warware. To kuma dama tun kamun abin nan jiya ina bibiya, kan muna kan hanya na buga aka ce mana ma matsalar ta kwaranye, ta zo ƙarshe. To amma ka ba kowa haƙƙinsa. Ko?
Ba kowa haƙƙinsa. Shi wannan tun da shi ne yake tare da su kuma suna jin lizaminsa, ya san me ake ciki daga ɓangaren mu, ya ji me ake ciki ko kuma ya ɗauki matakin da ya dace. In shawara ma ake nema, mana shirye muke mu ba da shawara. Inda mu za a zauna, shirye muke duk a kira kowa a zauna, a haɗu a aiki tare lokaci guda. Abun ban mamaki, sai zama na shekaran jiya da daddaren kuma sai irin ɓarayin dajin nan suka shiga garin wajen ƙarfe 11 dare, suka kashe mutum huɗu, suka tafi da wajen mutane nawa ne, duk suka kwashe suka tafi da su. To kuma da za su kwasa duk wannan ɓangarorin, in sun samu za su kwasa ne, da kowa da kowa za su kwasa su tafi. To me sai nan ba ku haɗu ba, sai kun je can sai ku haɗu wuƙi wuƙi, idanunku wuƙi wuƙi gaban 'yan fashi. 'Yan fashi sun kwashe ku su ce da ku kowa irin sa wuƙi wuƙi. Nan ba ku gaisa, ba ku jituwa, yanzu ka ku gaban 'yan fashi. To sai kaka kuma sannan za a yi 'yan wantakan. To wannan abin haka yake. Ko ma da na sha faɗa nake cewa ko da akwai masu cewa wasu 'yan bid'a ne, wasu 'yan mushrikai ne, wasu kaza, na ce ku bi a hankali, ku bar Allah da bayinsa. Yanzu saboda Allah ya sai aka wayi gari an shiga aljanna, sai kaga dan bid'a kusa da kai kuma ya fi ka babban matsayi. Kai kana tsammanin abin da yake ba daidai ba ne, ashe wurin Allah karɓaɓɓe ne. To ya za kai? Sai ka ce a yafe maka, a yi sulhu? Ko ba ka lura ba? To tun farko gara kar a yi ne, gara kar a yi. Kuma kai in yana ganin ka a matsayin batacce, to kai kar ka gan shi a matsayin batacce. Kai sai ka sauke nauyinka. In ka sauke nauyinka, sai ka basa da nasa nauyin. In ya sauke, masha Allah, in bai sauke ba, ya gane kuskurensa, ko kamun a bar duniya ko an je lahira. Amma sai ya gane kuskurensa cewa lalle ba abin da yake gani ba haka ba ne. To ina ga kuma cikin mu. Sannan kuma taimakon da za mu yi a harkar nan guda biyu ne. Taimako na farko ga kawukanmu, taimako na farko na biyu ga malam. Taimakon da za mu yi ma malam shine mu haɗa kan 'yan uwa, harkar ta wanzu kuma a tafi tare. Wannan shine taimako na farko. Taimakon da za mu ƙare ma malam lokaci guda taimakon kanmu ne, kuma lokaci guda taimakon malam ne da harka, shine kowa ya gyara kansa. Maimakon ka ga wancan da aibu, wancan kaza, kai ya kake? Yawwa, kai ya kake? So ya kamata mutum ya gyara kansa ne, ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai kunya, ya zama mai taimako, ya zama mai ba da uzuri. Ko ba lura ba? In ya tattaro wa'annan ummahatul akhlaq suke ce musu, ummahatul akhlaq, manyan ɗabi'u, gaskiya da sauran irin wa'annan, da haƙuri, da haƙuri wanda shine jigon nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da haƙuri wanda shine jigo. Shi kansa malam ɗin da bai yi haƙuri ba, za a kawo yanzu shekara 40 da wani abu a buge mutum, a jefa gidan yari, a kulle, a buge, har an kai ga kisa da waye da sauransu, amma duka aka dake, ba dan ba a jin raɗaɗi ba ko damuwa, amma dai ba zaɓi ne, hanyar ba zaɓi. To kuma yanzu me za mutum zai yi kuma? Ba zaɓi ne, ba zaɓi. Kawai wannan shi ne kawai abin yi, kuma Allah ya taimake mu. Insha Allah kan cika ku da magana, ina fata Allah ta'ala ya taimaka. Abin da ake dai a dawwama a kansa, a yi ta yi. Hanyar nan dai a fili take, ba abin da yake ɓoye. Yawwa, ba abin da yake ɓoye. Duk abin da aka san ana yi tun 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 shi za a ci gaba da yi har yanzu, illa iyaka. Ai ta neman kuma taimakon Allah, saboda shaiɗan na nan tare da mai neman dace. Ko ce maka kaza, wancan kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kar wani kuma ya fitine ka ka bari. Ba zai yiwu wani kawai zo ya sa maka tsama ba sai ka bar hanyar aljanna. Sai ka ce hai, aljanna ma ba a so. Sai mutum ya kawo gaban sa ko? Kawai wani ya zo ya tsangwame ka kawai sai ka ji ma duk ma an bari. An lura ai. Yawwa. Hadafi kenan, fahimtar hadafi kenan. Ka san me kake, ka san ina kake so. Wani mutum ya zo ya fitine ka da maganganu ko da jafa'i ko da zage-zage ko ya yaudare ka da kuɗi ko wani abu mai kama da haka, ya raba ka da hanyar da kake ganin ita ce tsiranka. Ko kuma a baka haushi, sai ka ce duk ma ka tattara ka watsar. To wa kai mawa? Kanka kai mawa, ko ba lura ba? Kanka kai mawa. So lalle abin da ya kamata kenan, ya zama ya kamata mu dage mu nemi taimakon Allah. Sai abin sai taimakon Allah. Tabbata a addini sai da taimakon Allah. Wani na ji wani yayi magana mai yana da hikima kuwa. Yace abin da ke faruwa da 'yan Falastin da nan ne yake faruwa, da mutane ma wasu duk imanin an tattara an watsar. Eh mana, to ai akwai na farko akwai tsoratarwa. Kana ji kana gani a kashe 'ya'yanka, a kashe matanka, a kashe danginka, a rusa masallacinku, a komai naku a kawar. Kai ma a farmake ka. Sannan kuma akwai mugriyat, akwai abubuwa wanda ake ruɗan mutane A baka kuɗi, a yi wane ne, a ce za a biya maka makaranta, za a kai ka America kai karatu, za a yi waye da sauran sauransu. Ai da mu ne nan ake wannan malam, da shikenan har imanin ma duk an ta sai a tattara a watsar kawai. To amma za ka ga mutum an harbe shi yana karkarwa zai bar duniya, ya ɗaga hannunsa yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na gama wani yana kiran sallah. An harbe shi yana karkarwa, yana kiran sallah. Yana ɗaga yatsansa haka, ma'ana Allah ɗaya ne. Haka ya kamata, sabati, istiqama. Wani yaro da gaske ake. Ko ba lura ba, wani kuma zai cika gashi yana murmushi, yana karanta ayan nan wanda ke cewa innal ladina amanu wa salihati lahum jannatul firdaus nuzula, wannan kamar ita ce yake karantawa. Yana murmushi yana kallon abin da aka tanada masa. To haka ya kamata mu yi fata. Harkar nan ba iyakata duniya ba. Ba iyakata an kafa gwamnatin musulunci shikenan kuma komai ya kawo ƙarshe sai mutum abin da ya ga dama. Ko an kafa gwamnatin musulunci sai ka nemi wancan. Saboda haka za a yi ta nema ne har Allah ya sa mu dace. Allah ya mana tawfiki. Allah ya mana tawfiki. Insha Allah. Insha Allah. To, insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ta'ala ya biya bukatunmu, ya yassara al'amuranmu, ya yafe kurakuranmu, ya jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu, ya sa kunya da kamewa da mutunci a cikin iyalanmu. Kasuwancinmu Allah ya sa albarka a ciki, ayyukanmu da muke da sana'o'inmu Allah ya sa albarka a ciki, sannan kuma ya tsare mu daga dukkan fitintunu na zamani da wuri da muka samu kanmu da lokaci. Allah ya tsare mu daga abin da muke ji a wasu wurare ya kawo inda muke na rashin jin daɗi. Allah ka kawo mana alkhairanka, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu, ilmin Qur'ana. Ka zaunar da mu lafiya, ka tsare jinananmu da mutuncinmu da wuraren ibadarmu da hanyoyinmu da kasuwanninmu da titunanmu. Allah ta'ala ka yi mana maganin azzalumai wanda suka fi ƙarfinmu. Allah ta'ala ka haɗa su da fushinka, Allah ka haɗa su da fushinka da fushin talakawanka, Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Allah ta'ala ka tseratar da mu daga abin da muke tsoro, abin da muke fata na alkhairi Allah ka ba mu. Wannan da'ira ta wannan gari Allah ya ƙara mata albarka, ƙara haɗa kan ƴan uwa, ya ƙara kuma zumunci. Kuma mun ji daɗi, muna godiya sosai. Amma mun ce insha Allah wata rana in mun dawo to dai za mu yi muku baibai ne, za mu wuce gaba. To amma Malam Salisu ya ce dai lalle su suna neman alfarma in za a dawo a tsaya, tsaya a tsaya. To insha Allah khaira. Allah ya taimaka mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.